Amma idan majalisa ce irin ta 'yan bidi'a, in an yi sa'a a samu faɗin Allah sau ɗaya, amma mafi yawan labarin shehinai ne da waliyai da mafarki da kaza da kaza da kaza. Haka ne ko ba haka ba? Mun yi musu adalci, abinda suke kai kenan. Amma kuma sai su riƙa tuhumar mu da ƙiyayya ga manzon Allah. Duk wanda ya tuhume mu da ƙin manzon Allah, Allah ya isa. Wallahi mu ne masoya manzon Allah, wallahi mu ne masu kare manzon Allah.
Professors ga sunan zaune aya bi kafin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله هم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu girma manya-manyan maluma da muka haɗu a wannan masallaci, a wannan jami'a tamu, makarantar Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Tare da mu akwai Vice Chancellor na wannan jami'an, Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi, da sauran manya-manyan maluma Ahlus Sunna daga ko'ina, har ma da 'yan uwana 'yan Izala, sauran kowa da kowa. Ina farawa da gaisuwan addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka muna cike da murna da farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana wannan baiwa. Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe ya yi bayanin makasudin shigowarmu Kaduna. Bayan mun yi taro da ɗalibai masu tafiya karatu a jami'ar Nijar, sannan kuma akwai wannan taro mai albarka wanda ya haɗa ƙungiyoyin addinin Musulunci a Najeriya baki ɗaya, domin mu tunkari matsaloli da damuwa da ya addabi al'umma musulmi baki ɗaya, wanda yau an zauna an tattauna kuma mun soma hangen bakin zaren, ina ya kamata mu je, me ya kamata mu yi. Ahlus Sunna idan mun haɗu, matsalolinmu mu ya muna iya warwarewa, amma akwai waɗansu matsaloli da ya haɗa Ahlus Sunna da wanda ba mu ba. Akwai bukatar mu haɗu da kowa, muddin haɗuwar ba zai taɓa mana aƙidar mu ba. Kowa ya tsaya a irin fahimtarsa, amma akwai abin da ke tunkaran al'ummar musulmi wanda ya kamata su haɗu don su warware wa junansu, wanda in muka tsaya mu kaɗai, suka tsaya su kaɗai, ba za mu iya warwarewa ba, amma in mun haɗu muna iya warwarewa, larura ce. Saboda haka wannan haɗuwan muna fata Allah ya sanya albarka mai yawa. Sai Allah ya yi mana gata, aka samu fuskoki daga ko'ina, manya-manyan maluma waɗanda suke da alaƙa kai tsaye da wannan jami'a ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda suke da alaƙa kai tsaye da wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Duk malamin da kaga ya shigo wannan.
Yana da wannan alaƙa kai tsaye da wannan ƙungiya mai albarka, da wannan gida, da wannan jami'a mai albarka. Shi yasa nake ba su haƙuri da ya kamata a ce mahalarta wannan taro su iya sauraron koda minti 2 ne na maluman nan, su yi mana sallama, mu ji daga gare su da fatan alkhairi, amma babu lokaci. Ina fata za mu sake sanya rana, mu aika da goron gayyata, mu zo mu zauna. Haɗuwar mu nan ba na haɗakan kowa da kowa ba, a'a, wata rabita ce ta Ahlus Sunna da za mu zo a wannan cibiya namu, mu kuma ƙara duban me yake damun mu kafin mu haɗu da wani wasunmu. Saboda haka ina ba wa Sheikh Abubakar Muktar Yola haƙuri, wanda yana nan, ya kamata a ce da yawa suna jin wa'azinsa, ya kamata a ce ya ce wani abu. Allah ya ba da haƙuri. Ina ba wa Sheikh Professor Mansur Isa Yalwa, wanda yana tare da mu a nan. Malam Lawal Abubakar da ya riga an ji muryarsa. Saboda haka akwai Dr. Ali Yunus, shi ma muna tare da shi. Akwai Barista Ishaq Adam Rijiyar Zaki da Kano. Professor Zubairu Madaki dama ya saba zuwa, amma da dai za a iya jinsa a yau. Dr. Abdurrahman Sani Yakubu, mukan ce da shi Izala gaba ɗaya, shi ma duk ana tare da shi. Dr. Salihu Barau, shi ma daga Jalingo, Taraba, yana nan. Dr. Abdurrahman Idris Jos, shi ma yana nan. Sheikh Abdulmutallib Gusau a Kano, duk dai gashi nan. Imam Adam Abdullahi, shi ma yana nan. Malam Nura As-Salafi Katsina yana nan. Malam Sani Abubakar Yar Aduwa yana nan. Malam Anas As-Salafi Kano yana nan. Dr. Salim Usman Kano yana nan. Malam Kamis Nasidi Kano yana nan. Dr. Kabir Adam Adamu Lamido Gora daga Taraba, shi ma yana nan. Akwai Malam Abba Dorayi, shi ma yana nan. Saboda haka akwai Dr. Sadau Jibrin Salihu, shi ma yana cikin wanda suka taho don halartar wannan taro mai albarka, da sauran waɗanda ban iya kira ba. In aka ce kowanne za a kira ya zo ya ce wani abu, lokacin ba zai ishe mu ba. Amma muna fatan wayannan maluma da muka ambata, kowa da irin matsayinsa, muna ƙara girmama ku, muna ƙara yi muku fatan alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi da kawai ma nuna fuskokinku a irin wannan taro. Allah kaɗai ya san farin ciki da murna da jin daɗi da Ahlus Sunna wal Jama'a za su yi na wannan ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Wannan yana nuna haɗuwar Ahlus Sunna da murnan mu da farin cikin mu. Yan uwa musulmai, an yi karatu masu yawa, an kuma ƙara jaddada mana imanin, an ƙara nuna mana matsayin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Komai rashin adalcinka, komai ƙiyayyarka, ka san waɗannan su ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan fuskoki masu daraja su ne masoya manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Tunda aka zauna a nan, daga wanda ya fara har zuwa shugaban majalisar malamai na ƙarshe, me ake magana? Ƙala Allahu, ƙala Rasulullah. Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Amma idan majalisa ce irin ta 'yan bidi'a, in an yi sa'a a samu faɗin Allah sau ɗaya, amma mafi yawan labarin shehinai ne da waliyai da mafarki da kaza da kaza da kaza. Haka ne ko ba haka ba? Mun yi musu adalci, abinda suke kai kenan. Amma kuma sai su riƙa tuhumar mu da ƙiyayya ga manzon Allah. Duk wanda ya tuhume mu da ƙin manzon Allah, Allah ya isa. Wallahi mu ne masoya manzon Allah, wallahi mu ne masu kare manzon Allah. Saboda haka ya ishi aya. Ina fata malaman sunna ku ci gaba da buɗe darussa daban-daban na ƙara karantar da mutane yadda ake soyayyen manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yadda ake ƙaunar manzon Allah, mutane su gane waye manzon Allah, su gane darajarsa, kuma a tsaya wurin kore duk wani ƙarya da wasu karamomi da waɗansu labarin da aka bayar wa manzon Allah wanda ba haka ba. Shi yasa ba za mu gushe ba muna yabawa, muna kuma yin addu'a ga kwamitin shura na jihar Kano. Babu shakka sun yi abin da ya kamata.
Da aka tuhumci Malam Lawal Abubakar da tuhumce-tuhumce da aka yi a kansa, sun kira shi kuma an zauna da shi. Duk da cewa ba su fitar da sakamakon me suka yi ba, amma duniya ai ta soma shaida me aka yi, kuma kowa ya ga me aka yi. Tambaya ce da me da ansa. Saboda haka wani lokaci dama na waje sukan yi hukunci akan abin da ke faruwa. To kwamitin shura, kun yi abin da ya kamata, kuma mafi yawan 'yan wannan kwamiti ba Ahlus sunna ba ne. Shi ya sa ma saboda adalcin da suka yi da abin da aka fara sauraro, har waɗansu ma sun kai musu hari da zage-zage, wanda rashin mutunci ne, rashin ɗa'a ne. Ina fata kwamitin shura za su ƙarasa aikinsu, su yi adalci, su ba da rahoto na gaskiya a bisa abin da suka gani. Wannan zama ya ƙara nuna mana Malam Lawal Abubakar masoyin manzon Allah ne. Malam Lawan mai ƙoƙarin tabbatar da hakkoki ne na manzon Allah ne. Ahlus sunna masu ƙoƙarin tabbatar da ƙaunar manzon Allah ne. Duk inda ka ji ana rigima da su, an taɓa manzon Allah ne. Muna son manzon Allah fiye da yadda muke son rayuwarmu, fiye da yadda muke son iyayenmu, fiye da yadda muke son 'ya'yanmu. Mu ne muka karanta tarihin Zaidu bin Dathina, wanda aka kama shi a Makka, aka tsare shi, ya san za a kashe shi. Kafiran Makka sun fita don su kashe shi, suka ce, "Me kake gani? Ka san yau za ka bar duniya. Me kake gani da a ce yau Muhammadu ne a hannunmu, za mu kama shi, kai mu sake ka, mu halaka manzon Allah?" Ya ce, "Wallahi manzon Allah yana Madina, akan in ji labarin kaya ya soki manzon Allah, gwanda ku kashe." Shi yasa Abu Sufyan ya ce, "Ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan." Ban taba gani ba, lokacin bai musulunta ba Abu Sufyan, ban taba ganin yadda ake soyayya yadda sahabban Muhammadu suke son Muhammadu ba, irin yadda na ga maganan da ya faɗa, manzon Allah na Madina, akan kaya ya soke shi, gwanda shi an kashe shi. Ƙarshe sun kashe shi. Saboda haka Ahlus sunna duk inda suke, aqidar mu kenan kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya mana sharri ya ce ba mu ƙaunar manzon Allah, ƙarya yi. Duk wanda ya bi asalin karatu mallawan, shi yasa muka faɗa, ƙoƙari yake yi ya bambance menene matsayin manzon Allah da irin abin da ake jinginawa zuwa gare shi. Kuma na ji daɗi, mun kuma ji daɗi da yadda da aka yi zaman, dattawa suka ba da shawara cewa, "Malam Lawan, ka kiyaye kaza da kaza da kaza." Mu ma a matsayin ƙungiya ina ƙara jaddada irin maganan da waɗannan dattawan shura suka yi maka, ka ƙara lallasa muryarka, ka ƙara sassautawa, ka ƙara gyarawa wurin isar da saƙon Allah, saboda kada makiya su yi mana mummunan fassara. Ba kai kaɗai ba, duk wani Ahlus sunna ya yi taka tsantsan da me zai faɗa don ƙoƙarin a juya mana ma'anar abin da muke kai. Ina wanda ya kamanta manzon Allah da raƙumi, ina yake? Ina wanda ya kamanta manzon Allah da hankaka, ina yake? To saƙon Ahlus sunna, majalisar shura, muna jira mu ji me kuka yi akan wayannan. Muna jira, muna jira a kira su, waɗanda suka kamanta manzon Allah da raƙumi, mu ji yadda Lawan Abubakar ya ɗauko littafi tiryan tiryan ya kare kansa. Sai sun kare kansu. In ba su kare kansu ba, ya tabbata zalunci ake so a yi wa Ahlus sunna. Babu shakka mun yaba wa majalisar, kuma idan ana haka kowa zai iya bakinsa, kowa zai iya bakinsa, zai san me zai faɗa akan manzon Allah. Kawai an maida ɗaukan sunan annabi, in ba a ƙaunanka kawai sai a ce bai son annabi, amma su ke zagin annabi ta hanyoyi daban-daban. Ahlus sunna, kun taɓa jin wani ya haka? Saboda haka wajibin Ahlus sunna mu ƙara gyarawa, mu ƙara tausasawa don mu gyara. Ɗazu nake kawo 'yan uwa wani labari da BBC ta taɓa ɗauka a Najeriya, kowa ya sani, yayin da ake tantance gwanin da ya fi gwaninta wurin abin da ya faru. Wani ɗan acaɓa da ya hau mashin, a sai ɗan sanda ya tsaye da shi, bai san ɗan sanda ba ne, sai ya goye shi, ya rage mishi hanya ba tare da ya karɓi ko kubonsa ba.
Sai da aka zo police station, ya ce, "To sauke ni nan." Yana saukansa sai cewa ɗan acaba, ya ce, "To ka san dama za a yi tambayar takardu, tun da na ga kai mutumin kirki ne, kayi kaza, kayi kaza, kana da takardu?" Sai ce bai da takardu. To tun da kafin ya hawaye mishi wannan tambaya, lokacin da suka yi gidan 'yan sanda, sai ce, "To dakata." Yana dakatawa sai ya ce, "To kashe mashinka, na kama ka, baka da ina takardunka? Babu. Ina kaza? Babu. Kaga dan acaɓa nan ya mishi alheri ko? Amma yanzu ya yi ƙoƙari ya yi mishi sharri ɗan sanda don a kama shi. Da ya tashi don kiran 'yan sanda su zo don a kama wani ɗan acaɓa, ɗan acaɓa da ya ga ba mafita sai ya daka ihu ya cafke shi, yana ihu yana dukansa. Ana, "Me ya faru?" Ya ce, "Ya zagi annabi ne, ya zagi annabi." Kaga kenan yanzu shi ya samu kariya ta yadda ainihin wato zai samu tsira da kansa. A babu shakka duk inda ka shiga damuwa ko manzon Allah ya kai ya ba da kariya, ka iya ɗaukan sunansa ka samu kariya. An taɓa wani zanga-zanga a nan jihar Kaduna da waɗansu lokacin an ɓaci sunan manzon Allah, aka fito 'yan makaranta suna zanga-zanga, aka wuce wani gidan giya, sai ga wani Bahaushe musulmi yana shan giya tare da wani inyamuri a wurin. Ya sha giya can, sai ɗayan da ya bugu sai ya ce wa shi inyamuri, sai inyamuri ya ce, "Wai ni kan me yake faruwa ne?" Sai shi musulmi ya ce, "Ai an ɓata sunan manzon Allah ne, shi sa ake zanga-zanga." Tare fa suke shan giya. Sai wannan inyamurin sai ya wani mummunan magana kan manzon Allah. Dan giyan da ya ɗauki Gulder sai ya shanye, yana gama sha sai ya ɗauki kwalban sai ya fasa kan inyamuri, ya ce, "Kace me?" Kenan yana shan giyan ma a lokacin an taɓa manzon Allah ba zai iya bari ba. Irin yadda kishi na musulmai yake, duk inda musulmi yake babu abin da ya kai manzon Allah daraja a wurinsa, ballantana kuma a ce Ahlus sunna. Saboda haka Ahlus sunna a tsaye muke mu rasa rayuwarmu gaba ɗaya akan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare. Saboda haka ko kayi ƙarya, ba ma mai sauraron ƙaryanka, an san mu ne masoya manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ina fata duk hanyar da za mu bi mu ga cewa mun ja hankali don al'umma su ƙara fahimtar mu, su ƙara fahimtar wannan karantarwa, mu yi iya ƙoƙarin mu mu ga cewa muna isa da saƙon Allah subhanahu wata'ala, domin Allah Maɗaukakin sarki yana son al'umma da suka tsaya suna bin littafinsa, suna bin manzansa. Alkhairi Allah kaɗai ya san iyakan alkhairan da za su sauko. Daga ƙarshe, babu shakka ƙaunar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shine abin da za mu tashi da shi mu yi ta kira zuwa ga 'yan uwa. Son manzon Allah shine ɗa'a gare shi, biyayya zuwa gare shi. Duk wani bala'in da kaga ya sauko ga al'umma, ba komai yasa wannan bala'in ya sauko ba sai sabawa ainihin manzon Allah. Shi yasa Qur'ani ce, "Istajibu li rabbikum min qabli an yatiya yawmun."
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله، ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.
Saboda haka Allah ya ce, "Istajibu li rabbikum min qabli an yatiya yawmun la maradda lahu min Allah." Ku ansa wa kiran Allah tun kafin wata rana da masifa ko bala'i bai sauko ba. Sabon manzon Allah da masoya manzon Allah sun ansa. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Kaga mu'minai sun ansa kiran Allah, saboda haka shi sa suka ci nasara. Allah ka sa mu dace. Daga ƙarshe, wayannan 'yan tatsi ne, 'yan ƙalaƙato, 'yan alƙur'aniyun, abin tausayi ne. Wajibi ne a ci gaba da wa'azi ana jan hankalin al'umma kan wannan mummunar aƙidarsu. Ɗaya daga cikinsu, saboda yadda za ku gane cewa sun kama hanyar taɓarɓarewa, sun kama hanyar kafircewa Allah, a Abuja wani ɗan tatsi ne cewa yanzu su yanzu ma abin ya rikita su, tunda Alƙur'ani ya ce kowane annabi Allah yana aikawa ne kowane manzo da harcin al'ummarsa. Wa ma arsalna min nabi
وما أرسلنا من نبي وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
min rasulin Suka ce tunda Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumi, babu wani annabi da Allah zai aiko face da harshen al'ummarsa zai bayani. To mu yanzu mun gane ma tunda Annabi Muhammadu sallallahu ba Bahaushe bane, to yanzu muna jiran annabi Bahaushe ya zo. Kaga hanyar kafirci ya zo ko bai zo ba? To ƙarshen rikicewa ne. Dama ai shiri ne na Yahudawa, shiri ne na Nasara a mana illa. Don haka muna kira ga gwamnatoci, musamman gwamnan jihar Katsina, musamman gwamnan jihar Katsina, a ƙara sa ido kada wancan mai waccan da'awa ya yaudare ku da waɗansu makarantu da ke buɗewa ana karantar da mutane. Ƙarya ce. Wajibi ne ku ɗauki mataki da sauran jihohi da suke ƙoƙarin yin tasiri a wurin. In ma za a zauna da su ne da maluma a ƙure ƙaryarsu, to a ƙure. Ba ku manta da me ya faru ba na Tatsine a Kano, ba ku manta da abin da ya faru a Bulunkutu a Maiduguri ba, ba ku manta da abin da ya faru a Gombe ba, ba ku manta da abin da ya faru a Funtuwa ba da Yola. Ba mu fatan Allah ya maimaita. Su waye suka yi wancan aika aika? Su ne 'yan Tatsine, su ne suka canja zani suka dawo yau. Saboda haka malamai su ci gaba da wa'azi da karantarwa, a yi ta warware shubhansu, sauran kuma hukuma su ɗauki matakin da ya dace a ɗauka. Ina addu'a Allah ya ƙara sanya wannan taro albarka, Allah ya ƙara haɗa kan Ahlus Sunna wal Jama'a akan Alƙur'ani da sunna. Ina fata al'ummanmu za su ƙara tsayawa da ci gaba da ba da goyon baya ga wannan tafiya mai albarka. In Allah da nan gaba kaɗan za mu sanar da ku sabuwar taro don irin wannan karantarwa da zai haɗa wannan fuskoki masu albarka. Allah ya kai mu lokacin, Allah shi muna jagora, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ba a yi sallah ba a masallaci, muna ba ku haƙuri saboda ɗaukar lokaci, amma dai alkhairi ne ya sauko, Allah ya karɓa mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Saka da alkhairi.